Ashe kenan azumi na bakance ma dole ne. Da haka dai da Ramadan da azumi na kafara da azumi na bakance, wannan duk azumi ne na dole. Amma azumi na nafila na ganin dama, wannan suna da yawa. Akwai wanda yake mutlaq, akwai wanda yake muqayyad. Idan an ce muqayyad, wanda aka yi masa iyaka da wata rana sananniya, kamar azumin sita Shawwal, kaga an kayyade shi ne da cewa a cikin Shawwal din ake yin sa. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari da ke cikin Sahih Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya azumto ta Ramadan sannan ya bi bayan da azumi guda shida cikin watan Shawwal, za a ba shi ladan kamar yayi azumin shekara. To kaga wannan ana buƙatar kwanaki shida a cikin Shawwal, sawa'un a goman farko ko a goman tsakiya ko a goman ƙarshe, a haɗe da juna ko a rarrabe da juna, duk yadda mutum ya yi azumin Shawwal din yayi. Amma dai ka'ida dole ne ya zanto a cikin Shawwal ya yi shi, bai bari Shawwal ya wuce ba. In Shawwal ya wuce, to kuma sai wata shekarar kenan. Ga azumin ranar Arfa, wanda manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari cewa yana kankare zunubin shekara 2. Azumin ranar 9 ga wata, jajiberin babban sallah, kaga shi ma na an kayyade shi ne da wannan ranar. In ta wuce mutum bai mutu, kuma sai wata shekara kenan. Ba a rama shi a ce a yi wata rana a madadin ita wannan. Ga azumin Tasu'a da Ashura, wato ranar 9 da ranar 10 ga watan Almuharram, wanda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna falalarsa cikin hadisin Muslim, ya ce babu azumi mafi lada bayan Ramadan irin azumin da za a yi cikin watan Muharram, kamar yadda babu sallah mafi lada bayan sallar farilla irin sallah da za a yi ta qiyamul layli. Haka manzo Allah bai da cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito. To kaga shi ma wannan azumi na 9 da 10 ga watan Al-Muharram ai iyakar sai shine da wannan rana, in ranar ta wuce sai kuma wata shekara. Ga azumin Litinin da Alhamis, wanda manzo Allah ya lazanci shi yake yi kuma ya kwadaitar da mutane su yi. Ga azumin ranar 13 da 14 da 15 ga wata a tsakiyar kowane wata, wanda Imam Al-Bukhari ya kulla babu a kansa a cikin Kitabus Siyam. Kaga duk wannan an iyakance shi da lokaci da rana sananniya. To wannan shine azumi wanda aka yi wa iyaka da lokaci na nafila, ba na dole ba, amma an masa iyaka da lokaci. Daga nan sai kuma azumin da aka ƙyale shi ba a yi masa iyaka da lokaci ba. To wannan duk ranar da kika ga dama za ki iya yin azumi in kin ga kina da sha'awa, sai dai kawai ki iyakance waɗansu ranaku da shari'a ta yi magana a kansu. Yanzu kamar ranar Juma'a, manzo Allah ya hana mutum ya azumce ta ita kadai ba tare da ya haɗa ta da wata rana ba. Saboda haka kin ga wannan mutum ba zai azumci ranar Juma'a ba ita kadai, dole sai in yayi Alhamis sannan ya haɗa da Juma'a. Kamar azumin ranar Asabar, manzon Allah ya hana yin azumin nafila a ranar Asabar sai fa in ya zanto azumi ne na tilas. To amma banda wannan, Litinin, Talata, Laraba kina da dama ki azumi kawai ki ce jibi Litinin zaki azumi, kina nufin da sita Shawwal ana wato ainihin Litinin da Alhamis yayi, kina nufin zaki Talata ranar azumi, ma'ana kina ke zaki azumi ranar Talata, kina nufin ba tare da kin kayyade da lokaci ba. Da haka dai azumi ya kasu kashi, azumi na farilla da kuma azumi na nafila. Shi azumin nafila ya kasu gida biyu, ko dai ya zamanto muqayyad ko ya zanto mutlaq. Muqayyad wanda aka iyakance shi da ranaku da watanni sanannu, da kuma mutlaq wanda aka sake shi ba tare da iyakance lokaci ba. A nan da ke so in yi amfani da wannan dama in faɗakar da cewa gashi muna cikin kwanaki na ƙarshe-ƙarshe na cikin watan Rajab, wanda kuma da yawa daga cikin mutane sukan azumce shi da cewa azumin watan Rajab ko azumin watan tsofaffi, azumin tsofaffi. Me matsayin azumi a cikin Rajab da niyyar cewa azumin watan Rajab ko azumin tsofaffi? Ba ya da asali cikin addinin musulunci. Al'ada ce kawai ta mutu ƙasar Hausa. Babu wani hadisi sahihi da yake nuna kwadaitar da mutane kan azumi a cikin watan Rajab. Duk hadisan da aka ruwaito daga da'ifi sai mawdu'i, galibin kuma mawdu'ai ne, hadisai na ƙarya da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manyan malamai irin su Ibn al-Jawzi cikin littafin al-Mawdu'at, da al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin al-Manar al-Munif, da al-Imam al-Khattabi cikin littafin Ma'alim sunan sun faɗakar kai irin waɗannan hadisai. Sai Ibn Rajab al-Hanbali da sauransu sun faɗakar, sun ja hankali kan cewa waɗannan hadisai da aka kawo su a tare da bige wanda suke nuna falalar yin azumi cikin watan Rajab a keɓance shi kaɗai ba su da asali cikin addinin musulunci. Dukkan su ba tabbata daga bakin manzon Allah ba. Da haka abin da za ka yi a cikin watan Rajab ko abin da za ki yi watan Rajab shine wanda za ki iya a kowane wata. A kowane wata kina da daman yin azumin Litinin da Alhamis, to haka cikin watan Rajab. A kowane wata Kina da daman yin azumin 13 da 14 da 15 ga wata, to haka cikin watan Rajab ba kina da wannan damar. A kowane wata in kin ga dama zaki yin azumi irin na Annabi Dawud, wanda manzo Allah ya faɗa ya ce kana ahabba siyami ila Allah siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullah ibn Amr bin al-As. Wato kai azumi yau, gobe ka huta, jibi kai gata kuma ka kare ka huta. Irin wannan mutum na iya a cikin watan Rajab, yana iya a cikin kuma wata da ba na Rajab ba. Amma azumi a jere na wata guda tur, manzon Allah bai taɓa yin sa ba tun da yake a cikin rayuwarsa sai Ramadan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari a kitabun Siyam daga Ummuna Aisha, Allah shi kare da a gare ta, take cewa ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ya yawaita azumi na nafila a cikin wani wata sama da watan Sha'ban. Tare da haka baya azumtar Sha'ban gaba ɗayansa. Kun ga shi manzon Allah baya ma maganar Rajab, Sha'ban. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. A wani hadisin daban aka tambaye manzon Allah me yasa yake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban na nafila sama da waɗansu watanni, sai ya ce wata ne da mutane suke shagaltuwa ba sa azumi don saboda suna ta kimtsin cewa Ramadana na tafi. Manzo Allah ce to ni ba na son a samu ranar lokacin da ba a bautar Ubangiji a ciki. Sai shi yake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban sama da sauran waɗansu watanni.